Mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, ko za ku rabauta. Ku ji yadda Allah yake kira mu, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku. Duk wannan bala'in da muke fama da shi, duk wannan musibar da muke fama da ita a ƙasar nan Najeriya, tana da alaƙa da zunubanmu. Kawai mutane ne sun saba zaƙin baki ne, suna kallon iya kawai shugabannin, ba sa kallon karan kanmu mu kanmu. Kai ka ce shugabannin wasu mutane daban ba daga cikin mu suka fito ba, ko ba daga cikin mu ba ne? Daga cikin mu ne. Yau duk wanda aka bai matsayi, ya zama gwamna ko ya zama kaza, in ya canza kana ta tsaki kana mita, daga cikin mu ne. Da ga rayuwar sahabbai, kalli gwamnonin su mana, kalli su kansu mabiyan mana. In ana cin gwamna wane ya burge kai, yana da zuhudu kaza kaza, je ka kalli mabiyansa, su ma yan zuhudin ne. Ko ba ka bai wa musulmai? Wane mai kuɗi kaza a cikin gwamnonin musulunci, cikin shugabannin musulunci, kaza kaza kaza, yana da taimako, kalli talakawansa su ma ya suke. Tunda Allah subhanahu wataala yake halittan bayi a doron ƙasa, jinsi na mutane, yake kawo annabawa, dukkan musulmai sun ittifaqi ba wanda ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daraja da matsayi a wurin Allah subhanahu wataala. To shi ma ittifaqan ne ba wanda ya kai al'ummar manzon Allah daraja a cikin al'ummomin duniya, kuma ba wanda ya kai ɗaliban manzon Allah daraja a cikin duk ɗaliban da annabawa suka tara. Ina fata an fahimta. Yasa muke gaba da wayannan yan shi'an da suke zagin sabon manzon Allah. Gabar da muke ba wai su karan kansu halittar su ne muke jin haushi ba, ba mu muka halicce su, Allah ne ya halicce su. Wannan ɗabi'ar tasu mummuna da suke ta wani tawilat a kansa, su ce ba sa zagi, su ce sharri ake musu, amma littattafan su na waɗanda suka gabata cike yake da zagi, na yanzu ma cike yake da zagi, cike yake da zagi, wallahi wallahi cike yake da zagi. Zagin Abubakar, zagin Umar, zagin Usman, gashi nan zagi kawai. Har ma an ɗauki zagin ibada. Suna da ziyarar da suke yi, addu'o'i na ziyara. Na sha karanta muku, na sha gaya muku cewa ga littattafan zaka je ka duba. Ko na littafin ƙarami Nurul Ashiqin da suke karanta shi, za ga wannan ziyara, ziyarar Ashura da zagin da ake wa Abubakar, amma shi Abubakar ɓoye suna ake. Imamu Dabar ne dai yake nuna cewa ai sunan wani ake nufi. Ga manyan malaman su na farko sukan ce Abubakar suke ne. Ibada ne ma zagin Abubakar a wurinsu. Daidai in kai sabon shiga ne baka san me ake ciki ba, in ka daɗe za ka gane, sai an gamsar da kai Abubakar Siddiq bai da kima, sirikin manzo Allah kuma bai da kima, amma kai sirikin ka yana da kima. Duk wannan ayatulolin irin ɗabi'ar su kenan. Duk ga littattafan su ana karanta, gashi na za ka gani abin mamaki. Duk taƙiyar da suke kawai dai su yaudare ku, amma da gaske daga cikin aƙidunsu akwai zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da za a kawo ma a ce shi ne dalilin yasa ake zagin Abubakar, sai ka sha mamaki, sai a ruɗe ka. Abin da ya kawo wannan shine ana zargin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Nana Fatima gadanta gonan Fadak, sai sayyidina Abubakar ya ƙwace. In ka ce to bari mu zo mu dora abin na ilimi, in dai ka kware wajen yadda ake muƙabala ta ilimi, ka ebo bayanan da ke cikin littattafansu da bayanan a'imma ɗin da suka ce su ne shugabanni, da kuma bayanan waɗannan khulafa'ur rashidun, da yadda malamai suke kallon matsala ɗin, sai ka ga cewa ba ɗayansu da zai iya kuɓuta akan wannan matsala ɗin. Kuma in aka bi irin ta ra'ayinsu, har Sayyidina Ali sun jefa a cikin matsala ɗin, domin ya zama khalifa kuma bai karɓo gonar ya dawo da shi wajen Nana Fatima ba, in ba ta raye bai ba 'ya'yanta ba. Babu nassi cikin nasu aƙidar ko cikin namu da aka tabbatar da haka. Abin zai baka mamaki dan ka gane to kenan maganar gonar da ake magana ya malamai suka ɗauke ta. Duk da maganganun da Sayyidina Bakar ya faɗi da yadda ake kallon Nana Fatima da darajarta da matsayinta, amma duk sai suka manta da wannan. Ya suka nuna kawai da wannan za su yi hukunci sai sayyidina Bakar kaza. In suka ga a nan baka gamsu ba, sai ce to sannan kuma manzo Allah a Gadir Kum ya daga hannun Sayyidina Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha ali maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, da sauran ruwayoyin da suka kara ma ƙarƙashin wannan ruwaya din. Malaman suna sarwaito hadisin, amma yadda aka bambanta da su ne sabab na hadisin ya saba ne da shi ake kallon hadisi. Ya suka ce wa ma'anarsa ya naɗa shi khalifa ne, amma bai amfani da lafazin khalifa ba, sai ya ce maula. Aka ce to ai kalmar maula kalma ce muhimmala, tana ɗaukar ma'ana da yawa cikin Alkur'ani ko cikin hadisai. Suka ƙi dai yarda. Sai aka ce in ba kuka ce Sayyidina Ali shine khalifa, shi aka naɗa, duk wanda suka biyo baya kuka ce sun saba musu, to fa wannan babin ba za a sha wahala a cikinsa, domin Sayyidina Ali ma akwai tambayoyin da in aka yi ku ba za ku iya ba da amsa ba. Me yasa ya bi sayyidina Abubakar in ba shine khalifa ba? Me yasa da ya rasu ya mai sallah? Me yasa ya rinka nuna ma ya yi sha'awar a ce shine a cikin wannan likafanin? A wata ruwaya kuma likafanin Sayyidina Umar, a ruwayoyinku kuma. Duk irin waɗannan dalilan za a yi ta ciro su. Me yasa kaza? Me yasa ƴaƴansa ya sa wa ɗaya suna Abubakar? Me yasa ya sa wa ɗaya suna Umar har ya shahada a Karbala? Me yasa ku ba ku sa wa ƴaƴanku suna Abubakar da Umar? Maƙiyanku ne. Amma Aliyu ya sa wa ɗansa suna Abubakar da Umar.
Allah ya shirye su. Saboda haka yan uwa musulmi, yana daga cikin miyagun aƙidunsu kaɗan, ba wai shine ba. Babun aƙida, sai ka zo babun aƙida kana kan tafan zaka tsorata. Wannan wanda ba su karatu sai ba ne suka ɗauka wannan matsala ne. In ka samu jahili ma wanda bai saka ba sai ɗauka ko an matsa musu ne saboda sun yaudare ka da taƙiya. Amma wallahi aka ciro ma aƙidan sai ka razana. Ni na gaya ma wannan. Amma ka samu jahili da bai san su waye su ɗin shi'an ba, sai ya ce ai kawai an dame su ne, mutanen kirki kawai an sa su gaba. Kai baka san ma'anar kirki ba. Wanda yake zagin sirkin annabi, yake zagin amina annabi, kai a wurinka shine mutumin kirki. Amma an zagi Buhari ka jawo shi. An zagi Buhari ka jawo shi. In ana magana sai na Bakar, wane ne kuma shugaban kasa Buhari? Ai malamai za ka lissafa a can ana magana sai na Bakar ba a maganan su, ba ma 'yan siyasa ba. Amma an zage kana kumfar baki, an zagi gwamnan garin ku kana kumfar baki. Yanzu wani aka zagi gwamnan Plateau sai inda ƙarfin sa ya kare. Haka security ma duk sai sun kama mutane, har wannan kusa da ni ma sai ya kama ni. Ko ba za ka kama ni ba?
Zan ce ban da lafiya.
Yau zai ce bai da lafiya. Ka ci amana Najeriya kuma ai. Duk da ni ba na zagin shugabanni. Dan ban ɗauka shine usulu na malaman sunna ba. Ko kun taba ji muna zagin su? Ka duka bibi karatu ba za ka ji muna tsine musu ba. Kuma ba wai dan ana matsoran su ba. A'a, kawai babu wani maslaha ne na tsine musu din. Ko ka hango maslaha tsine musu? Idan suka lalace wa zai fi shan wahala? Talakawa. Ku masu tsinewa. Kawai za ku ce ne Allah ya sa su zama mutanen kirki. Amma za ka iya musu gyara, ba wanda ya fi ƙarfin musu. Duk za a iya musu gyara amma ba tsinewa ba. Ba ambata sunansa ana ta zagin sa a ce kai wannan malamin ya iya wa'azi. Ba haka ake so a yi ba. Ba haka magabata suka yi. Gaskiya za ka je ka gaya mai. Ina fata an fahimta ko? Idan ya yi laifi ka je wurinsa in za ka iya, ka samu dama ka ce gwamna na kawo ma ziyara ne. Da Allah ka ji tsoron Allah. Kaga wannan yayi shine kalimatul haq inda sultani ja'ir. Ko ba haka ba ne? Ka ji tsoron Allah, mutane suna fama da wahala, ka taimake su kaza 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 kai da shi. In ka rasa wannan dama ka san kana da murya da za ta je, is very long voice kana da shi, in kai murya za ta je ka ce to matsala kaza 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 ya kamata gwamnoni su gyara wannan abin ba daidai ba ne, musulunci ya hana, mu musulmai ya hana, wani mai wani addini shi ma can yayi wa'azinsa, kai ma kai naka. Amma an bata sunayensu, zagin su, ai kabbara, gobe kuma a jawo ku, kuma a ba ku miliyoyin kuɗi ku sa a aljihu kuma to me kuke yi kenan? Me kuke yi kenan? Ba ku gana akwai yaudara haka Allah zai tambaye ku. Ba shine malanta ba, wannan ba a kiranta malanta. Akwai cin amanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a so mutum ya zama mai tumasanci, ku je kuna faɗuwa gaban masu mulki na 'yan siyasan nan, kuna nan kaza. Abin da kuke ɗauke da shi ya fi nasu. Kuna ɗauke da Alƙur'ani ne fa. Kuna ɗauke da hadisan manzo Allah. Su ko ba su ɗauke da wannan abubuwa. Su tarkacen duniya ne, demokradiyya da Turawa suka kawo, shi suke ɗauke da shi. Yau Turawa suka ga dama za su ce an daina yin wannan demokradiyya kuma za a daina ta. Ko ba haka ba ne? Inda ba manzo Allah ne ya kawo ta ba. Suka ce yau an daina irinta, kuma inda sharaɗi sai an yi demokradiyya a duniya, da ƙasashen da ba sa yi kuma ya za a yi da su? China suna yi ne? North Korea suna yi? South Korea suna yi? Saudi Arabia suna yi? Me yasa ake zaune da su lafiya a duniya duk da haka kuma? Ra'ayi ne, tsarin mulki na ra'ayi kawai. Wasu na yin capitalism, wasu na yin socialism, wasu na yin democracy, wasu na yin kaza, democracy ma kala kala. To menene damun kai? Saboda haka bai kamata a fake demokradiyya ta zagin mutane, ana kashe bayan Allah, ana tsine mutane, ana ta ƙone ƙone ba. Wannan kuma ya zama akwai hauka da gidadanci. Ko a fake da sunan addini ai ta kashe bayan Allah. Kaga malami ma ya koma ya mai da wurin karatunsa wajen menene? Wajen yi wa 'yan takara campaign. Wannan abun akwai takaici malam. Za a gana ta nuna su kamar gana nuna nuna social media na wannan karatu. Wai sai ga mutum ya nuna shi kuma wai shi wai gwaninsa shine wani. Na yana ta kare shi. Ni wannan nan kuna yana kawo ayoyi da hadisai, kai ka ce wannan dan siyasan waliyi ne. Wannan dan takarar ne wali a cikin takarar da kuke magana. Kuna ta kare su, kuna zagin wane, wane bai da kishi, masallatai nawa ya gina, wane bai da kishi, kaza ne gina. Wai yanzu yan takarar ne suka zama waliyai, ake musu kamfe a masallaci, ake nuno su. Allah ya sawwaka. Ai mu ni dai ban samu wannan matsayin a wurina ba. Dama da kini ba kowa ba ne yasa ba samu wannan ba. In zo dai in mai da karatu na ranar karatu yanzu wane ne kawai zan ta buɗe, ai wane ba ƙaramin mutumin kirki ba ne, shi ya buɗe kaza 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 kaza, domin nassin Qur'ani ma ya ce kaza kaza. Ai wannan akwai munafunci a ciki. Kawai in zaka musu kamfen ka samu wani wuri daban, masallaci ka bari kawai ɗakin Allah subhanahu wataala. Gara kai kamfen ɗin ya za a yi abu Allah, kai kamfen ɗin ya za a yi a san darajar annabin nan a bi shi. Ana gyara wannan za ga yadda Allah zai gyara mana al'amarin. Su in sun kalli fuskokin ba su sasi mana zaluncin ba. Ta ma su ma sun ga mu ma tsorace muke. Malantan ma kuskure ma ake mata ta dace da abin da masu mulki suke so.
Kai musu wannan, abibi wannan, abibi wannan. Allah ya sauwaka. Wannan kukan kurciya ne. Allah ya sa malaman nan namu su gyara na kowane ɓangare ba. Karo ne ko ba ya ce ai da yan kaza yake babu, kai ka fahimci haka kawai. Duk wanda ɗabi'arsa ne haka, Allah ya sa ya gyara. A tausaya wannan al'umma din, a daina irin wannan. In kun zo masallaci kun yi wannan kamfe ɗin, an jima kuma ku za ku zo masallacin ku tsine wannan shugaba. Ko ba haka ake yi ba? Ji ba ƙara cewa ya fi kowa kirki, wani shi za a zaɓa, a wanke shi, a gyara shi, a yi kaza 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 kaza, a nuno shi ma wajen masallaci ya yi kaza ya kaza da sauransu. Kuma bai iya karatu ba, dan jajjona mai karatun, a ce dai ai duk kowa yana iya kuskure, shi ma din dai a lallaba a ƙyale shi. Haka suke da sunan malanta. Kuma turas na manzo Allah an mai da shi kuma abun wasa da demokradiyya, kuma fake da demokradiyya da haka. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tubu ila Allah jami'an jami'an, haka ne ko? Wa tubu ila Allah jami'an. Ina jin azumin karanta ayan nan. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, ko za ku rabauta, cikin suratul Nur. Waɗannan su ne ƙarshen ayoyi din. Sai hadisi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man halafa fa qala fi halifihi billata wal Uzza falyaqul la ilaha illallah, wa man qala li sahibihi ta'al uqamirka falyatasaddaq. Muttafaqun alayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya rantse a cikin rantsuwarsa ya ce ya rantse da Lata da Uzza, to ya ce la ilaha illallah. Abinda manzo Allah ya faɗi kenan, dan ka aikata babban zunubi. Yana iya wani ya fahimci wannan ya ce abinda ake nufi yanzu ka bar musulunci kenan. A in an ce ka bar musulunci, manzo Allah ne zai faɗi ya ce ka bar musulunci. Mu da abinda manzo Allah ya ce ka faɗi, ka faɗi kalmar shahada. Ina fata an fahimta ko? Duk mutumin da ya rantse da Lata da Uzza, ya rantse, kaga mu a wannan al'umma ba wanda zai rantse da Lata da Uzza. To me ake nufi kenan yanzu? Kenan duk wanda ya rantse da wani Allah, shine kiyasin da zai shiga cikin wurin nan. Duk wanda ya rantse da wani Allah sai ce la ilaha illallah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sahibihi ta'al, ko mutum ya ce da ɗan uwansa zo uqamir ka, zo mi caca.